Za mu tafi ɗaya abin da ya shafi darasinmu ko na as-sujudu alal ardi ko. A'udhu billahi samil alim minash shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammad. Satin da ya wuce mun sharo karatu inda muka ɗauko ana mana batu akan tabarruki da sahabbai suke yi da abin da ya shafi abin da yake da annabi kansa da abin da yake da alaka da annabi, ko meye ko wane ne. To yanzu ya zo mana cewa amfani da turba da muke yi, sai ya ce satin har ya ce mana fashi'il imami nan ne kuma na zani fashi'il imami nan ne ko haza wa inna yawwa fashi'i ne ko mun yi minanillahi ta'ala ala shi'ata Ahlul Bait alaihi wasalam, bai wadda Allah ya wa 'yan shi'a ya ce mana ani al-imamiyya mabiya imamai, innahum yattabi'una fi aqwalihim wa a'malihim sunnati nabiyihim wa sayrati a'immatihim. Kullura suna biyayyar sunnan annabin su da kuma taku da khatti shine saira na a'immatihim. An ka mana misali hukunci da Imamu Asadi salamu alaihi da Imam Musa Kazim suka fitar akan da ya shafi amfani da turba ko sujuda akan ƙasa ma Allah ya wajabta, sai suka ce yanzu an ɗauke wannan wajabcin. To wannan ya ɗabbaka wannan ya bi sayar irin nasu. To haka nan kuma duk mabiya mazhaban Ahlul, idan qadiya ta zo suna auna ta wannan zamanin namu a imamai da zamanin wa yayi kama, sai a ɗauki mataki kwatankwacin irin wancan imamin da yayi, sai su tafi akan sayar nasu. Sai kila wani ma ya ga har an ɓatar da hancin zare. Na kawo mana misali da abin da ya shafi sabon shafi ko bayan fitowar su sai daga gidan kurkuku, abubuwan da yake faruwa, sai muka cewa to lokacin a'imma, musamman lokacin sai Imam Musa da Kazim da sauransu dai, an yi ire-iren irin wannan wanda imami sai ya baran baram da mabiyansa na hakika, ya ce duk kawai gaba ce tsakaninsu, ba shi ba su, sai a jawo tarkace kuma sai su zo kusa ce ai ku ne. An lura to ita ma saira ce ta imamai irin wannan. To sai zama da aka yi sabon shafi sai kwakwalwar take nema ta shafi. A ka tsaya ka kalli abu da ido na basira Alhaji, to sai ka karu. An lura? To saboda haka wannan shine bin saira ta a'immatihim alaihi salatu wassalam. Yawwa, to bari mu koma fashi'in imamin. Duk in shi'a ba imami, me aka ce shi'a imamiya me ake nufi? Mabi Imamu Ali, bayan sa Imamu Hassan, bayan sa Imamu Hussein. Shi ma nan gun akwai wanda na ga shi kamar muƙabala ne ma ake da shi, wai in dai yan shi'a sun kawo masa ɗaya daga cikin 'ya'yan Imamu Hassan wa'anda suke imamai, imami a cikin jagororin da suka zaɓa, wai an yi san rai duk 'ya'yan daga Imamu Hassan da ya yi, me yasa ba a ƙara ɗauka 'ya'yansa ba aka ɗauka Sayyidina Hussein? Duk 'ya'yan Sayyidina Hussein su ne a'imma. Ya ɗauka zaɓinmu ne ko waye ya ba da imamai tun daga a littattafai ya je ya duba Attaura, sun yi magana annabi da halifofinsa, su aka kawo Linjila ta yi magana annabi da halifofinsa, su aka kawo da sauran duk littattafan da aka yi da dukkanin annaba da aka aiko. Sannan bushara ta yi wa manzon Allah, ta faɗa za a haife shi. Tun da aka haifi manzon Allah sai dai Abi Talib ya faɗi halifofin manzon Allah. Kuma a nan a lokacin wafatin Imam Ali mun kawo khulafa a imma na bata da a'imma na shari'a. An ware mana suwaye a imma na bata, suwaye a imma na shari'a. A imaman shari'ar nan ga sanan 3 3 3 3 3 3 3 3 har zuwa kan abin da ya shafi wa yake da suna Imam al-Mahdi ajalala ta'ala farajahu ashir. Su ma na batan kuma tun daga na ɗaya, na biyu, na uku, na huɗu, na har zuwa su ma 12 suke da shi na bata. Ai nan da an kwankwance mana ko to zaɓin Allah ne, ai ba zaɓin shi'a ba ne ba. Shi yasa ta nan muka mamanta da ku. Ai ku ne kuka je Saƙifa kuka yi zaɓe, iyayen gidan ku suka yi zaɓe a Saƙifa. To shine zaka ce me yasa suka zaɓi wani ba su zaɓi wani ba, da jan gemu da dambe. Mu ko kaga ba mu zaɓe daga mu ba, tunda manzon Allah ya ce man kuntu maulahu ko man sarrahu an yi haya hayati wa ya mutu mamati ko wai da kullu jannatin lati garasa harabi fali wal aliyyin min ba'di. Kaga ne ko ya ce ma musalla ala Muhammad wa ali wali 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 Ali ba'da Ali. Waye wannan? Yace Hasan.
Bayan Hassan ba, ya ce Husaini. Bayan Husaini ba, Ali Zainal. To wannan mu tsari ne daga Allah muke bi ai. An lura? Saboda haka ba mu ne muka zaɓa ba, ku ne kuke zaɓe. Da ai mu ne muke zaɓe irin naku, sai ku ce me yasa ba mu zaɓi wani ba. Amma mutum da Allah ya riga ya zaɓa, in za ka yi tuhuma ce ne me yasa Allah da ya ɗau Imam Hassan shi kaɗai sai bai ɗauki ƴaƴansa ya ajiye, sai ya ɗauki ƴaƴan Imam Hussein ake kiransa Abul A'imma? Me yasa Allah ya haka? Me yasa? Kaga nan ma sai ka dawo, me yasa Allah ya jarabe shi da masifar da ya jarabe shi da ita? Ai sai da ya zama uban a'imma din, wannan musifar da ya ɗauka ta Karbala, ai wannan sirkin ne da Allah ya yi masa. An lura? Ila ya ce to shi Hassan din ba zai iya ɗauka ba. To nan tambaye ita ma sai ka yi Allah. An lura? Ita ma sai ka yi wa Allah. Yawwa, inda mu ne muka zaɓa ɗin sai ka ce me yasa muka yi haka, amma zaɓin Allah muke bi. Na'am.
Kuma da suka zaɓa duk ai suna da 'ya'ya.
Su ma suna da 'ya'ya. Kaji to kaga ma ga ma Malam Sani ya ce kuma da kuka zaɓa, wa'anda kuka zaɓa ai suna da 'ya'ya, me yasa ba 'ya'yansu ba? An lura? Tunda ku kuke zaɓe, wanda kuka zaɓa duk suna da 'ya'ya, me yasa ba 'ya'yansu ba? An lura? To daɗa dai wannan kaga shine. To saboda haka wani lokacin sauraron su ma bai yarda da wani amfani. To amma saboda mu gane ne wautar da suke, in mutum bai san shari'a sai ya kawo kamar da aka ce, sai ka ce da Bani Isra'ila ka ce Musa, lan nu'mina laka hatta nara Allah jaharatan. Mu ba za mu taɓa yadda da kai ba sai mun ga Allah ga daga ko. Sai ya je ce Allah arini anzur ilayka, aka ce masa lan tarani walakin anzur ila aljabal fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani. Annabi Musa shine yake shakkun Allah, yake so ya ga Allah. A'a, bannin dan ganka Allah. Da ya gaishe zai ce to a ba mu rana, akwai mutanen mu zan zo da a ba mu lokaci, za mu zo ziyara da mutanen mu sun masa dan ganka. Saboda me? Sun ce ba su yadda bai sun ga Allah ga daga. Sai Allah ya ce masa ba ka taba gani na ba. Wayancan fa su kuma me ake nufi kenan? Ba za su taba imani ba, dan da sun ce su ba su taba imani ba sun ga Allah ga daga. Ya je ya nemi isho ya dan ga Allah, in sun gana ya ce to a bashi lokaci, ga sunan wasu daga cikin manyan na kusa da shi yana son su zo su gana da Allah. An lura? Aka ce ba ka taba gani na ba. Kaga wancan ba su taba imani ba kenan. To shi ma haka in gani mutum ya ga wata tsura wadda wannan abun ba mai yiwuwa ba ne domin Allah bai yi ba, ko buga ba Allah ma bai san da wannan abun ba, to yana nufin wannan ba zai taba imani ba. Naga a debate din shi ma inda ake debate din a wani tasha ce ta Sarki Zaki, sai amma yake cewa to anya wannan ko zai iya fahimtar Albati? Kaga shi mai tambayar da ya tambaya ya ce anya wannan kuna ga zai yiwu tunda ya kawo wannan sharaɗin zai yiwu? Kaga sharaɗin ne ya kama da sharaɗin Bani Isra'ila, sai sun ga Allah. To shi ma sai ya ga ɗan Hassan a cikin a'imma sannan ka gani ko? To saboda haka wannan wani al'amari ne mai girman gaske, tsura ce suke kawo da sun tsure. An lura? Shi yasa suka tsura da ba ta yi to dada. To sai ke ce mana dan Shi'a na gaske yara anna Allah ta'ala ihtamma bi hadhihi turba. Duk dan Shi'a na gaske ya tabbata Allah nan yara ɗin nan yana gani, ma'ana ya tabbata Allah ihtamma ya muhimmantar bi hadhihi turba, da wannan turba a sharifa mai girma. Wacce kenan? Turbatul Husainiya. Ashaddu ihtimaman, a abin nan ƙaƙƙarfan muhimmantarwa, wa ihtiraman, da kuma alfarmantarwa, ganin girma, ajal mafi girma, ajallu ihtiramun, mafi girman girmamawa a wajen Allah shine ihtirami. Ka gani? Haisu ta yaya? Haisu arsala rusulan, ta inda ya aiko manzanni, minal mala'ikati, na daga mala'iku, ba ɗaya ba ba biyu ba. Faja'u ila nabi, suka zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, bi qabdatin minha, daidankinta ita wannan turba. Fa min ajali zalika, ta dalilin haka ne, yahtarimuha, manzon Allah yake ganin girmanta, wa ya'khudha, yake ya riƙe ta gam. Wa in shi'ta alwuquf ala hadhihi makruma, in kana so kaga a ina aka samu wannan ban girma da manzon Allah yake wa turba Husainiya, da ban girma da Allah ya yi mata, da aiko mala'iku da ya ba ɗaya ba biyu ba suna kawo masa turba Husainiya, fa alaika bi muraja'atil masadir al'atiya, ya hau kanka ka yi muraja'ar masadir, wannan littattafan da za mu kawo shine masadir al'atiya, gashi nan zai kawo mana a gaba, wa gairiha, da ma watan wanda za mu kawo. Wannan za mu kawo ma ne su tabbas, ka je ka duba ka ciki. Bayan zama kuma akwai wasu wanda suka kawo wannan hujjoji. In kana son shari'a, ya ce to ka je ka duba ka gani, wa gairiha, da wannan ta, id qadistafada fiha, domin wannan abin istafada fiha, an kwararo a ciki, shine faida. An yi mana ina an faira, An fararo mana ilimi a ciki, shine istafada da zadun, ba istafada ba. Sun yi kwarare, sun yi fuyudi fiha a ciki, cewa inna Jibril alaihi salam, haƙiƙa malaika Jibril, amincin Allah ya tabbata a gare shi, lamma nazzala ala rasulillahi, lokacin da ya sauka zuwa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, tsira da amincin Allah ya tabbata a gare shi da iyalan gidan tsarkaka, a bi khabari qatl al-Husaini, lokacin da ya zo manzon Allah da labarin za a kashe Imam Hussein alaihi salam, amincin Allah ya tabbata a gare shi, ata bi qabdatin, ya zo masa da damki, min turbati, na ƙasa, min turbati masra'i, na ƙasar gurin kwanciyar inda Imam Hussein zai faɗi ya shahada, shine masra'i. Kamar bayan an kawo mana turbatu masra'i Hamza, inda sai dai Hamza ya faɗi ya shahada, ƙasar wajen ana iba a maganin ciwon kai da maganin jiri da sauran magunguna. Salawatullahi alai, aminci Allah ya tabbata a gare shi. Wa hadha ghairi Jibril, wannan shi kuma, wa hadha ghairi Jibril alaihi salam, wannan haka yake, har wani mala'ika Jibril ma ya kawo na me, minal mala'ikati, daga cikin mala'iku, aidan har wala yau, lamma jaa ila rasul, lokacin da ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, bi hadhihi al-khabar, da wannan labari, bi hadha al-khabar, da wannan labari, al-muallam, mai radadi, mai sosa zuciya, shine muallam. In takunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamuna. Za ga ba an baki ba ne. In kuna jin radadi in ana kwami da azalimai, su ma suna jin radadi kamar yadda kuke jin radadi. Wa tarjuna min Allah ma la, amma ku kuma kuna da zato da sa tsammani a wajen Allah abinda su kuma ba su da shi. In kun mutu aljanna za ku kuma lada kuke samu, su ku a banzan banzara suke shan raɗaɗin su. Ka gani ko? To shine nan gurin yake cewa ya zo masa da labari mu'allamun, mai raɗaɗi, mai zafi a rai. Ata ilaihi bi qabdatin min turbati Karbala'i, ya zo masa da danki na daga ƙasar Karbala'i. Ka gani ko? Fa alaika idan, dan haka ya ce ya hau kanka, bi muraja'atil bihari. Gashi nan zai fara jero mana littafai, kai mai ji mai jayayya, Allah da mai ji mara ji, mai ji mai jayayya kenan. Yace kai muraja'ar bihari, juz'i na 44, shafi na 229, akwai wannan batu an amali shaykh, abin nan, menene ake cewa, Tusi, daga amali Shaykh Tusi rahimahullah, wa kamil ziyara, da littafin kamil ziyara libni Qawlawaihi, na wanda ake kira da shi Ibn Qawlawaihi, juz'i da abin nan, da juz'i na 101, kuma shafi na 118, daga shafi na 130 da ai zuwa shafi na 118 ko zuwa na 127 zuwa na 135. Anil amali wal kamilu, daga amali da kuma shi wancan kamilin ziyara din, wal misbahu, da littafin da ake kira Misbahu, wal mu'jamu, da mu'jamu, mu'jamul kabiri, litabarani, na Dabarani, shafi na 144 zuwa na 145. Wa zaka'irul uquba, shi ma littafi ne mai suna Zaka'irul Uquba, shafi na 147. Wasiratu alamin nubala'i, da siratu alamin nubala'i, domin kai kanka maganin bala'i da faɗa da iyalan annabi ko, juz'i na 3, shafi na 194 zuwa na 195. Wa Kanzul Ummali, wannan littafin ba na sunna ne nake kawo mafi yanzu da muka ɗoro akai, in kuma ba ma na sunna ba ne to duk duniya ta san su. To Kanzul Ummali, da Kanzul Ummali, juz'i na 13, shafi na 111 zuwa na 112, zuwa na daga na 100 da abin da ya shafi takwas ko abin nan. Wa talkisil mustadrak lil Zahabi, da kuma tarkisil mustadrak na Zahabi, an lura, juz'i na 4, shafi na 176 zuwa na 398. Wal khasa'isu lissiyuti, da littafin khasa'is na Suyuti, juz'i na 2, shafi na 125. Wal manaqib lil Maghazali, da littafin manaqib na Maghazali, shi kuma shafi na 314. Kuma wa Muntakhab Kanzul Ummali, da littafin da ake kira da Muntakhab Kanzul Ummali, juz'i na 5, shafi na 110, haka ne, zuwa na 111. Wa Mafitahil Najati, da wani littafi mai suna Mafitahul Najati, juz'i ai shafi na 135 zuwa na 130 da daga na 134 zuwa na 135, an lura. Wa Wasilatul Ma'ali, da littafi mai suna Wasilatul Ma'ali, an lura, shafi na 182. Wal Aqdul Faridi, Da wani littafi mai suna Aqadul Faridi ko Uqadul Faridi, juz'i na 2, shafi na 219. Wa Mizanul I'tidali, da littafi mai suna Mizanul I'tidali, kaje ka duba juz'i na 1. Wa Nurul Abasari Lichiblanji, da littafin Nurul Abasari, shafi na 116. Ko mun yi tsallake? Oh, da wa tariku abin nan Riqa, da littafi mai suna Tarihur Riqati, shafi na 75. Wal Fusulul Muhimmati libn Sabbaghi, allura daban littafi mai suna Fusulul Muhimmati. Mafi yawa a baki akan ce Fusulul Muhimmati, allura, amma nan a rubuce Fusulul Muhimmati ne libn Sabbaghi, juz'i na 1, ai shafi na abin da ya shafi 154. Wa Nurul Absari, sai yanzu muka zo kan Nurul Absari ɗin da na faɗa ɗazu, shafi na 116. Wa Majma'uz Zawaidi lil Haythami, da Majma'uz Zawaidi na Haythami, juz'i na abin da ya shafi 9, shafi na 188 zuwa na 191 zuwa daga na 189. An lura? Wal Gunyatu litalibi Tariqil Haq, wani littafi mai suna Al Gunyatu litalibi Tariqil Haqqi, Gunya litalibi Tariqil Haqqi sunan littafin kenan. In an lura, to wannan gunya din ita ma ta fasa kunya ko yawa wannan gunya. To shi ma ya ce mana gaje ka duba abin da ya shafi juz'i na 2, shafi na 56. Wa Maqatalul Husaini lil Khawarizmi, da littafin da Khawarizmi ya rubuta mai suna Maqatalul Husaini, juz'i na 1, shafi na 159 zuwa daga na 158. Wan Nihayatu ibn al-Athiri, da littafi mai suna Nihaya na Ibn al-Athir. Akwai Ibn al-Khasir, akwai Ibn al-Athir. To duk wannan malaman sunna sun san shi, ba asiri yake ba, magana ce ta ɓoye ba ko. Yana ke cewa juz'i na 6, shafi na 230 daidai. Wasawa'iqil Muhriqa, da Sawa'iqil Muhriqa shi ma na sunna ne, shafi na 191 daga na 190 daidai. Wal menene Yanabi'ul Mawaddati li Sulaiman al-Qunduzi, akwai Yanabi'ul Mawadda shi ma ya kawo na Sulaiman al-Qunduzi, shafi na 318 zuwa na 319. Wa Musnad Ahmad bin Hanbali, juz'i na 6, shafi na 294. Wa Tarikhul Islam lil-Zahabi, da Tarikhul Islam na Zahabi, juz'i na 3, shafi na 10. Wa menene wa Tarahu Tathribi, wani littafi mai suna Tarahu Tathribi. Allura Tarahu Tathribi, menene tathribi da taswibi? Juz'i na 1, shafi na abin da ya shafi 41. Wa akbarul haba'iki, allura, wa akhbarul haba'iki lisuyuti wa sama'i zatul hubuk. Menene ma ɗaya ma? To haba'iki jam'i ne na hubuk, hubuki ma jam'i ne, haba'ik obobi. Shine ke cewa akbarul haba'iki lisuyuti, shi ma littafi ne, shafi na 44. Wal Matalib al Aliya, da mai da wani littafi mai suna Matalib al Aliya wal Mustadrak lil Hakimi, da Matalib al Aliya da Mustadrak na Hakim, juz'i na 3 ukun zo, shafi na 176, gashi nan. Wal Bidayatu wan Nihaya, da littafi mai suna Bidaya wan Nihaya, suna nan kace kace a kasuwar Kurmi, juz'i na 6, shafi na 230 daidai. Wa akabar duwali, da labarin dukan duwal, duwal daular, daula, dauloli shine duwali. A gani ko duwali jam'i ne na daula, an lura. Wa akabar duwali littafi ne, shafi na 107. Wa Fathul Kabiri, da littafi mai suna Fathul Kabiri lil Nabahani, na Yusuf Nabahani, juz'i na 1, shafi na 22. Wa Tarikhul Islam Damashqi, da Tarikhul Islam na Damashqi, juz'i na 3, shafi na 11. Hadhihi al masadir, inji mai littafi ya ce wa'annan littattafai da muka kawo muku shine masadir inda muka samu wannan magana da muka ce mala'iku sun kawo manzon Allah turba Husainiyya, mala'ika ba ɗaya ba biyu ba, sun ma shi bishara na shahada Imam Hussein, sun kawo masa turba. Na farkon su shine mala'ika Jibril. Allah ya ce ka rinka sallah akan wannan ƙasar. Yace ta ina ce? Yace ƙasar gurin da za a shahadantar da ɗanka ne Husaini. Kaga wannan babbar suna ce. To ya ce hadhihi masadiri akhadna an hamishi ihqaqil haqqi. Wannan masadir da muka ɗauko, mun ɗauko su ne daga bayala ko harji. Hamish shine na ka mana batun littafi da ake a rubutu a nan gefen sa, ƙarin bayani. In ka san Nurul Abasar, To mutum ya bi bayan tarihin tsakiya gundari matani, a gefe ana kawo rubutu, to ci gaba ne, ƙarin bayani ne akan tsakiyar. To shine shi ma ya ce wannan littafin mun ɗauko su ne a wani hamish ihqaqil haqi, a gefen littafin ihqaqil haqi nan ya kawo shi. Wannan riba kafa ne aka zubo su a gefen littafin, ba ya cikin littafin. To a cikin sa muka ɗauko wannan a bayala gefe. Ya ce mana shafi na 339 zuwa na 416, da juz'i na 8 kuma shafi na 142 zuwa na 151. Wal bayani lil allamatul khu'i, da wani littafi mai suna al bayan lil allama khu'i, juz'i ai shafi na 50 da ai 561. An Abi Ala fi musnadihi, daga Abi Ala daga Musnad din Abi Ala, wa ibn Abi Shaybati, da ibn Abi Shayba, wa Sa'idu an Mansurin, da kuma mun samu daga Sa'idu daga Mansurin, fi me fi sunanihi, a cikin sunani Sa'idu, a gani ko, an Musnad da Ali a wa Tabarani, da Musnad Ali da Tabarani, fil Kabiri, a cikin Kabiri, an Ummu Salama, daga Ummu Salama tace walam na'ati bi alfadhiha, amma nan sai ce ba mu kawo lafazin ita Ummu Salama din ba, saboda me? Yace liduriha, saboda tsawonta, wa kurujiha, kuma an sharɗin risala, ta kuma fita daga sharaɗin wannan risala da muke rubutawa, ma'ana ta mana yawa. A kuma sannan akwai wani sharaɗi da muka sa a baya a cikin risala mu, ta fita daga sharaɗin ita risalar tamu. Amma dai in mutum yana so ya kawo mana, sai mutum ya je ya duba a cikin wancan da ya kawo mana na Ɗabari da Kabiri ɗin nan daga Ummu Salama. Yake cewa ba mu kawo ta ba saboda tsawonta da kuma fita daga sharaɗin risala. Faman arada fal yuraji'il masadir, wanda yake so ya ganta ga daga ba ƙarya muka yi ba, ya je ya duba almasadir mazakura, wannan masadir da muka ambata, aw hamishil ihqaqil haqqi, ko wannan hamishi ihqaqil haqqi din, wannan littafin na ihqaqil haqqi an gargo. To shine fayara shi'i al-imami, duk ɗan shi'a imamiya yana ɗauka ko yana ganin ko yana tabbatarwa ko yana da ra'ayin inna turbata a abin nan menene turba uhuda hal jalilu ko ahada hal jalilu, haƙiƙa turba ahada hal jalilu ila rasulihi al aqdasi, Ubangiji mai girman daraja shine jalla jalaluhu. To al jalilu ɗin nan Allah ne yayi hadaya, an san hadaya, ahada hal jalilu, al jalilu yayi gift ɗinta, shine ake cewa gift ko yawa, ya aiko da ita a matsayin kyauta zuwa gawa ila rasulihi al aqdas, ma'aikinsa mafi tsarki, ka gani ko, sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ila amince Allah ya tabbata a gare shi da iyalan gidansa tsarkaka. Hadiyatun galiyatun, hadiya mai tsada, la ilaha illallah Muhammadur rasulullah. Manzo Allah ya ɗauke ta hadiya ce mai tsada, wannan turbar da manzo Allah ya aiko mala'iku sai ya kawo masa ita, hadiya galiya mai tsada, saminatun mai girman daraja, na'am, aliyatan, galiyatun aliyatan mai tsada, aliyatan madaukakiya, saminatun mai gwabin daraja, kuma la jadiratun bi an yi hatarimuha. To wannan ku kaga tabbas ne manzon Allah ya bata, ya alfarmanta ta, shine la jadiratun bila ladhi, wannan tabbas ne, dole ne ma, shine jadirun. In aka je jadirun ma'ana abin da ya zama lalle dole ne ma ai bi an yi hatarimuha, manzon Allah ya ga girmanta, wa yukarrimuha, kuma ya karrama ta, saboda me? Ittiba'an li sunnatillahi ta'ala, saboda ya bi sunnar Allah. Waye zai bi sunnar Allah? Manzon Allah. Shi kuma dan shi'a na haƙiƙa in ya girmama ta ya bi sunnar wa? Sunnar Manzon Allah. To ka gani ko, manzon Allah dole ya bata girma dan biyayya ga sunnar Allah, domin Allah ya bai turba Husainiya girma, shi yasa ma ya ga bari ya aiko wa manzon Allah ita, in zai sujuda ya rinka yin sujuda a kai, domin ya fi ganin girman darajar sujuda zuwa gare shi akan turba Husainiya. An lura? To shine mu ƙara waya raɗin ko mu bari mu ƙara?
Littafin ma dai ya zo ƙarshe.
Ya zo ƙarshe, littafin ya kusa yi abin nan a bashi nan ɗin me masa bugu nawa kenan? In muka bashi nan gun zai yi bugu biyu nan gaba mu gama? Ba zai yi ba mu gama bugu biyu. To muna iya bari nan ɗin in kes saboda yanayin ba mu san yaya kowa yake fahimtar ya karatun ba. Waya rashi i inna rasulullah duk abin da ya kawo maimaiti ne ake ko. To yanzu dai mana ina ga kana ganin a ɗan ƙara ɗin kenan, bari mu ƙara ɗaya sai mu tafi fashi'a ko yuqabbilunaha. Yawa waya rashi'i Inna Rasulullahi sallallahu alaihi wani dan Shi'a mabiyin Imam Ali yana ganin cewa manzo Allah tsira da aminci Allah tabbata gari da iyalan gidansa tsarkaka, lamma ta sallama ha min Jibra'ilu, lokacin da ya karɓe ta daga wajen mala'ika Jibrilu salamullah alai, qabbalaha, ya sumbance ta, fa yuqabbiluha, su ma sai yake sumbantanta dan Shi'a, saboda ya ji an ce manzo Allah da ya karɓi turba daga hannun mala'ika Jibrilu ya sumbance ta, shi ma shi yasa dan Shi'a duk sanda ya ɗauki turba sai ya sumbance ta. Waga ita sunna, an lura? Yawa, biɗa bace ba, ba shirka bace muke, an lura? An da manzo Allah ya sumbanta, isa ma duk inda muka ɗau turba ya mun sumbanta, mun yi haka, mun yi haka, ala sunnati man? Ala sunnati Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To kaji dalili, malam Gardamau. To shikenan, sai ke cewa qabbala fa yuqabbila, shi ma sai qalat Ummu Salama, Ummu Salama tace, ummul mu'minina, matar manzon Allah kenan, radiyallahu anha, yadda Allah ta tabbata a gare ta, tace lokacin da manzon Allah ya karɓa ya sumbance ta, ya sumbance ta, thumma iddaja, sai manzon Allah ya kwanta, iddaja Rasulullah, sai manzon Allah ya kwanta sallallahu alaihi wa sallam, fasta qaza wa fi yadihi turbatan hamra. Da ya tashi daga bacci sai ta ga turba ja, ƙasar jar ƙasa a hannunta, a hannunsa, ka gani ko? Yuqabbiluha, yana sumbantanta. Fa qultu, tace sai na ce, ma hadhihi turba, wannan ƙasar fa, ya Rasulullahi, ya ma'aikin Allah? Qala, sai ya ce, akhbarani abin nan Jibril alayhi salam, tace ya ce mata mala'ika Jibril ne ya ban labari, inna ibni hadha, wannan dan nawa, ya nuna mata Imam Hussein yana gabansa, yuqtalu bi ardil Iraqi, za a kashe shi a ƙasar Iraki, shine yuqtalu, an lura, ba ya qatilu ba, yuqtalu, za a kashe shi bi ardil Iraqi, a ƙasar Iraki, ya'ani al-Husaini, yana nufin Imam Hussein alayhi salamu. Fa qultu li Jibra'ilu, nan manzon Allah ya ce ni kuma da mala'ika Jibril ya ce min wannan dan naka za a kashe shi a ƙasar Iraki, fa qultu, sai na ce li Jibril, da mala'ika Jibril, arini turbatal ardi, gwada min ƙasar, gwada min turbayar ƙasar gunda za a kashe shi dan nawa Imam Hussein, allati yuqtalu biha, wanda za a kashe shi a ita. Fa hadhihi turbatuha, sai ce da ita, to wannan ita ce ƙasar mala'ika Jibrilu ya ɗebo ya kawo mini. Akwai lamba a nan ko? A ina aka samu wannan hadisi? Mustadrakul Hakim, Mustadrakul Hakimi ne, duk wani masani mai ilimi a ƙasar nan ya san shi da ma duniya. A juz'i na 4, shafi na 398, qala hadha hadisun sahihun, kuma shi Alhakim ɗin ya ce wannan hadisi ne ingantacce, ala sharaɗin shaykhaini, a bisa sharaɗin Buhari da Muslimu. In aka ce shaykhaini ana nufin Buhari da Muslimi kenan. Wa hamishi ihqaqil haqi, da kuma cikin gefen ihqaqil haqi, juz'i na 11, shafi na 339, anhu, daga shi ɗin kenan, shiwa Hakim. Wa an Dabarani, shi kuma ya samu daga Dabarani, fil Mu'jamil Kabiri, a cikin Mu'jamil Kabiri na Dabarani, shafi na 145, wa Kanzul Ummali na da Kanzul Ummali, juz'i na 13, shafi na 111, wa Tarikul Islami lizahabi, juz'i na 3, shafi na 10, Wasiratu Alamin Nubala'i, juz'i na 3, shafi na 190 da abin da ya shafi a uku ko huɗu ko? Yawwa, bai ci mana gaba ba ko? Eh, bai ci gaba, nan ya kare. To wannan shine abin da ya shafi firasa na wannan batu, abin da ya shafi turba. To nan gun shikenan, bari yanda mun tashi ma zai, tunda masadir ne zai ƙara zubo su ga sana, sai mun irin tashin yau ko mun taso mun fara zai karke mana da masadiri. To bari mu yada zango a nan gun, mu koma baya mu maimaito, amma in mun zo maimaitawa wannan masadir din ba za mu maimaita su ba, za mu tsallako inda karatu yake. An lura? Tunda mun faɗa yanzu shine ya ce abin nan fashi il imami, duk dan Shi'a ba imami, yara anna Allah ta'ala ihtamma bi hadhihi turba, yana ganin Allah ya bai wannan turba muhimmanci, ash-sharifa madaukakiya, ashaddul ihtimami, mafi girman muhimmanci, wata na maha, shi ma sai ya zamo wata na maha, Allah madaukakin sarki ya alfarmantar da ita ajallal ihtirami, mafi girman alfarmantarwa, haithu arsala rusulan, ta inda ya aiko manzanni, minal mala'ikati, daga cikin mala'iku, faja'u ila nabi, suka kawo manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, bi qabadatin, da wani danki, min ha, daga ita. Fa min ajali zalika, dan wannan ne ya hatari muha, shi manzon Allah yake girmama ta, shi ma dan shi an yake girmama ta.
Wa ya'khudha, kuma yake riƙarta. Wa in shi'ita alwuquf, in kana so. Me ya jawo dan shi'a ya kankame wa turba ya riƙe ta gam? Ko manzon Allah yake ganin girman turba ya riƙe ta gam, ya ce in kana so ka ga wajen, yake cewa abin nan, wa in shi'ita alwuquf ala hadhihi makruma, in kana so ka ga wannan, ka tsayu ko ka buɗe littafin gani a gaban ka, wannan makruma, wannan ban girma, fa alaika bi muraji'atil masadiri, to ya hau kanka kai muraja'a wannan littattafai da za mu kawo ma al'atiya, ga sunan, wa gairiha, da watattama, id domin kad istafada, sun kwararo, fiha, a cikin ta, cewa inna Jibril alayhi salam, malaika Jibril, amince Allah ya tabbata a gare shi, lamma nazala ala rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sanda ya zo manzon Allah, hira da amincin Allah ya tabbata a gare shi da iyalan gidan tsarkaka, bi kabari qatlil Husaini, da labarin cewa za a kashe Imam Husaini alaihi salamu, ata bi qabdatin min turbati masra'ihi, ya zo da dangin ƙasar gunda Imam Husaini zai faɗi, salawatullahi alaihi, amincin Allah ya tabbata a gare shi da iyalan gidansa. Wa kaza gairi Jibrilu, haka nan ma mala'ikan da ba Jibrilu ba ya zazzo. Kaga mala'iku ne daban-daban suka rinka kawo manzon Allah ka turba Husainiya alaihi salam. Min almalaikati, daga cikin mala'iku, aidan, har wala yau, lamma jaa ila rasuli, lokacin da ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, nan yake cewa kaza gairi Jibril, eh haka ma wani lokacin da ya zo, duk lokacin da ya zo wajen manzon Allah bi hadal khabar, da wannan labari al-mu'allam mai radadi, ata ilaihi bi qabdati, sai ya zo masa da danki, min turbati Karbala'i, na ƙasar Karbala. An lura? Fa alaika idan, dan haka ya hau kanka, bi mura'ajati albihari da sauran da wanda ya kama daga sanan ko rutudu, sai mu juya baya ko yawwa, sai ya ce mana abin nan, kai muraja al-bihari, sai yake ce mana an Abiya Ala fi musnadihi ko wa ibn Abi Shayba wa Sa'idu an Mansurin. Wannan sabo ne, ƙarshen sadar wannan inda ya ce fa alaika din, domin sau ƙarshen sadar shafin shine wanda daga shi za mu juya. Sai yake cewa daga Abiya Ala a cikin Musnad Abiya Ala wa ibn Abi Shayba da Abi Shayba wa Sa'id da Sa'id an Mansurin fi sunanihi, a cikin sunanin Mansuri, an Musnad Ali, daga Musnad Ali, wa Tabarani da Tabarani, fil Kabiri, a cikin Kabiri, an Ummu Salama, daga Ummu Salama, walam na'ati bi alfaza, amma ita Ummu Salama ba mu kawo lafazin ta ba. Dan me? Li tsuriha, saboda tsawon labarin, wa khurujiha kuma an sharɗin risala, da kuma fitansa daga sharaɗin risala. Akwai iya gejin da ya kawo na labari, in tsawonsa bai wuce wannan ba zai kawo. To wannan kalmomin sun wuce. Ka san za a ce an sa gasa ko, amma gasa kar ta wuce kalma kaza. An lura? To shi ma ya kawo, in dai labari ya wuce kalma kaza to ba zai sa shi a littafinsa ba, sai dai ya ɗauko muhallil haja, mawdu'ul haja kenan. Shine an sharɗin risala. Faman arada, wanda yake so ya gani, fal yuraji il masadir al madhkura, ya muraja a cikin littafan da muka ambata, aw hamishi ihqaqil haqi, ko kuma a bayanan ihqaqil haqi, littafin wancan kenan. Fa yara shi il imami, duk wani dan shi'a ba imami yana gani ko ya ɗauka inna turbatal ahadaha, ita wannan turba din, ahadaha dalilu, Allah madaukakin sarki yayi hadayata ila rasulihil aqdas, zuwa manzansa mafi girman tsarki, sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, hadiyatun galiyatun, yayi masa ita hadiya mai tsada, aliyatun madaukakiya, thaminatun mai gwabin daraja, shine thamina, ana cewa da abu mai kiba thaminu, an lura? Thaminu, thaminatun kuma in tinkiya ce ko saniya, to mai gwabin daraja, sai ka auna ka gani, ka gani ko? Lajadirin, to wallahi ko wannan ya zama dole ma bi an ya tarmaha, manzon Allah ya girmama ta, wa yukarrimuha, ya karrama ta, ittiba'an li sunnatillahi, shi ma manzon Allah ya bi sunnar Allah ne. Allah ne yake girmama turba Husainiya, saboda manzon Allah yake girmamawa. Mu kuma in mun girmama ta, ittiba'an li sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa yarashi inna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam lamma tasallama min Jibra'ilu, dan shi'a ya tabbatar da cewa manzon Allah san da ya karɓe ta daga mala'ika Jibrilu, qabbalaha, ya sumbance ta, fa yuqabbiluha, shi ma sai ya rinka sumbantar ta. Qalat Ummu Salama, Ummu Salama tace, Ummul mu'minin, matan manzon Allah kenan, radiyallahu anha, Allah ya dada ita, summa taja'a rasulullah, sace sai da aka yi haka manzon Allah sai ya kwanta sallallahu alaihi wasallam. Fasta ya kaza wa fi yadihi turba, da ya farka daga bacci sai ga kuma turban a hannunsa, hamra'a, ja, yuqabbiluha, yana sumbantar ta. Fa qultu, Ma hadhihi turba? Tace sai na ce masa, wannan kuma wace ƙasa ce, ya Rasulullahi, ma'aikin Allah? Kala, sai ya ce, akhbarani Jibrilu, malaika Jibril kai, malaika Jibril ya zo ya ban labari cewa inna ibni hadha, wannan dan nawa, yuqtalu bi ardil Iraqi, za a kashe shi a ƙasar Iraki, ya'ani Hussein, yana nufin Imam Hussein alaihi salam. Fa qultu li Jibril, sai na ce, manzon Allah ya ce sai na ce da malaika Jibrilu, arini turbatal ardi, nuna min garin ƙasar gun da za a kashe shi, allati yuqtalu biha, wadda za a kashe shi a ita. Yace fa hadhihi turbatuha, to wannan ita ce ƙasar. Shi ma ga lamba nan kuma ɗazumin sauka mun biya, yanzu ba za mu ƙara biyawa ba, sai Allah ya kai mu gobe sai mu tashi a cikin wancan batu na ci gaban wannan. To kaga wannan duk muna yi ne ƙarƙashin liya halika man halaka an bayyanatin wa haya man hayya an bayyanatin. Wanda ya bi daidai ya bi ta yana sani, wanda ya ƙibi kuma shi ma ya ƙibi yana sane, ba dan cewa wannan al'amarin bai da asali ba. To wannan shine insha Allah za mu yi zango nan, kamar yadda ban sani ba dai ko an yi isbatin haka din, Malam Haruna, ina iya faɗa cewa gobe ne kila aka so za a raya abin da ya shafi a munasaba ta haihuwar Aminul Mu'minin Imam Ali. Yau dai take 13 daidai. Kaga yau duk mai rabo yana azumi, wanda kuma baya azumi sai ya taimaki mai azumi ko da dabino ƙwaya ɗaya ne. An ce in ka mai azumi ya ifdari, to yanda da kai da shi diya kaunyi, kana da ladan azumin da yi in ka bashi buɗe baki. Yaya yau in aka ce mutum ya shirya shan ruwa a ƙofar gidansa, bai azumi ba, amma ya kira burazun da suka yi azumi a zo a sha ruwa, in 10 ne suka zo, kai azumi 10, kuma alhalin baka yi bai din ka. Allah da rahama yake, Allah da jin kai yake. Ka gani ko? Kaga cewa tana da fa'ida. To kaga mutum in bai ba sai ya ƙoƙari din ne san akwai majalisar yan uwa da aka yi. In ma baka san wajen majalisa ba, in ka tsallaki lemon ka ko kunun zaki ko katan ɗaya na lemo, sai ka ruga ka je, akwai Harisawa suna yin duti a barka, kuma na tabbata suna azumi. In ka je wuce kai musu, an lura, to ka yi adadin yawan Harisawa wajen ka yi azumin wannan adadin nasu. An lura da wannan. To sannan kuma gobe har wala yau a mutum zai zo, an ce abin da Allah ya sauwaƙe maka, an lura, mutum zai riko da shi. In ka zo da abin da Allah ya sauwaƙe ma, kuma duk wasu abubuwa da suka dame ka a ranar da dalilin, sai Allah sai ya sauwaƙe ma wannan matsalolin. An lura, mu zo da abin da Allah ya sauwaƙe mana domin Allah ya sauwaƙe mana abin da ya dame mu. An lura, yawwa, mun samu fursa, akwai addu'a ta musamman ma da za mu yi saboda Allah ya sauwaƙe mana abubuwan da suke damun mu. Daga cikin abin da ya dame mu har da shiga tsakanin mu da aka yi da Malam Turi. Muna so Allah madaukakin sarki ya yayi mana wannan abin da ya dame mu. Rashin ganin Malam Turi ya dame mu, ka gani ko? To muna so Allah ya sauwaƙe mana wannan ciwo. Ciwo ne muku muke fama da shi. To muna so Allah ya sauwaƙe mana wannan ciwo. To tawassulan sai mutum ya zo da abin da yake ganin zai tawassuli da shi zuwa ga Allah madaukakin sarki domin ya biya mana bukatu, ya ji kan iyayenmu, ya taimaki sai Hafizahullah, ya ƙara masa lafiya da ɗaukakar daraja da abin da ya shafi nasara akan maƙiya da mabiya. Allah ta'ala ka bai sai nasara akan maƙiyansa da mabiya, hatta mu ka bai sai nasara akan mu. In yi nasara akan mu mun dace, in sai da bai nasara akan mu mun taɓe. To Allah kar ka taɓar da mu, alfarma annabi Muhammad da iyalan gidansa tsarkaka ma. Salatu ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali.